Aka saba, sunana Idris Umar Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. A wannan wasa da za mu yi wannan sati, kamar yadda an muka saba, idan Allah ya kai mu duk ranar Alhamis muna kawo muku wannan tattaunawa da hira tsakaninmu da 'yan jarida. A yau wasan da za mu kawo muku labari ne mai daɗi, wasa ne wanda ba taɓa yin shi ba, kuma za a yi shi in masha Allah, in Allah ya kai mu, mai duka mai kowa ya kai mu. A dambe ne wanda za a yi tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da Bahagon Alkawoji, kuma damben ba su taɓa yi ba, kuma sanda aka kira kowa aka tambaye shi ya amince zai yi, kowa ya ce ya amince zai yi. Kafin nan muka haɗa wannan dambe, dambe ne na naira ɗaya, naira 150,000. Sai kuma wani abin al'ajabi, wani bawan Allah shi ma ya zo ya sa damben naira 100,000 tsakanin Autan Mamman ɗin da shi da Autan na Aisha. Ya ce shi yana son ya ga wannan wasa tsakanin Autan Mamman da Autan na Aisha, saboda Autan na Aisha ya buge kowa, amma ai bai buge Autan Mamman ba. Saboda haka shi yana son ya haɗa wannan damben, kuma shi ma dai kowa ya amince zai yi. Alhamdulillahi, mun gode Allah, alhamdulillah, Autan Mamman ya samu lafiya inda za su yi wannan dambe. Sannan akwai dambaye da yawa, kuma ajo ne wanda za a yi wa yaran ƙungiya, wato kama daga Ali Terminator, Babawo, Ɗan Yalo da su Usha, duk wanda suke tsaron gate ɗin nan ajon su ne za a yi. Shine muka sara wasa ɗaɗɗaya har wasa kuma kamar guda 20 zuwa 30 wadda za a yi a wannan sati in masha Allah. Sannan muka sa wannan dambe na kuɗi na naira 250,000, a 150,000 tsakanin Bahagon Autan Mamman da shi da Bahagon Alkawoji. Sannan muka sa naira 100,000 tsakanin Autan na Aisha shi da Autan Mamman ɗin.
Okay. Idris Ɓamɓarewa, wannan gagarumin dambe da ka haɗa tsakanin wato Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da kuma shi Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne na naira 150,000. Bayan wannan dambe ka haɗa damben Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da kuma shi wato Autan na Aisha daga ɓangaren shi ma Gurmaɗa. Dambe ne shi na nawa ne za ka sa a wannan dambe, ko kuma dambe ne na ajo?
Naira 150,000 shi, a naira 100,000 shi.
Shi dambe ne na naira 100,000.
Idan aka haɗa kaga ya tashi 250,000 kenan.
Shine wanda wani bawan Allah ya sake.
Eh.
To misali
Amma ya ce kar mu faɗi sunan shi, ka san kowa da ra'ayin shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Wannan dambe ya ta kasance? Dambe sai ta faɗi ko kuma aka yi turmi uku kamar yadda aka saba a dambe, in ba ta yi gwani ba za a raba musu ko kuma za a da yamma?
A'a, mu dai son ra'ayinmu dai a ce wani ya faɗi. Ko ba gaskiya ba ne ba? Duk damben da za a yi da mu zai son ra'ayinmu a ce wani ya faɗi. Wani gefe su ji daɗi, wani gefe ransu ya ɓaci. Ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan ai baka san wani abu, Aliyu Muhammad. Shi harkan wasa faɗuwa zuwa take yi. Akwai damben da za a yi ko da nan da wata ɗaya ne ana yi, da wuyan ta faɗi. Eh, amma in Allah ya wani zai faɗi, kaga sai wani ya faɗi. Amma wasan fa za a ɗauki hankali sosai in masha Allah. Za a yi wasa ne wanda ba taɓa yin irin shi ba.
Damben Autan na Aisha da ko kuma mu ce damben Bahagon Autan Mamman da shi Bahagon Ali Kawoje, duka yara ne hagu-hagu masu zafi. Damben nan ba taɓa yin sa ba. Kuma wasu masu kallo za su ce to ya ka haɗa ya wannan batu, an tuntuɓi kowane ɓangare ya amince zai wannan dambe, ko kuma dai haka nan kawai ka sa wannan dambe kai tsaye?
Ai a gabanka, kuma a gabanka aka kira su. Saboda ni in zan haɗa dambe yana kira kowa. Na tambaye shi ka amince za ka yi, ka amince. Yanzu kuma babu wani damben da zai ƙara ɗaga maka hankali, shine damben da shi ma za a yi tsakanin Rabe Shagon Ebola shi da Dogon Mamman. Kaga ai duka wannan damben ba taɓa yi ba, wato sabon shekara ne, sabon lale bawu. Dole za mu ringa yin damben muna mamanta, muna saba damben.
Ana caccanjawa.
Yawa, ana sabawa da wanda da aka taɓa yi da wanda ba taɓa yi ba, saboda kowanne ne a gwada irin jininsa. Saboda yawa, to muna son wannan shekarar ma mu fito da wane ne zai fito a gwarzo a wannan shekarar. To mai yiwuwa wanda yake kasa zai ɗago ya samu na sama, ko kuma wanda yake sama zai ƙara harzikawa ya yi gaba, ko kuma ya ci gaba da buge kowa. Ai ba kaga shi Autan na Aisha ai ya ce ba zai dawo ba, dole sai an shiga wannan sabon shekara. Saboda yanzu ya ce wancan lokacin ya kai wata 7 bai faɗi ba. To amma in Allah da ya ce wannan shekarar ma gaba ɗaya ya roki Allah, in Allah ya yarda ba zai faɗi ba, saboda da ƙarfin shi ya fito, da zafin shi ya fito akan harkan wasan.
Misali, Musbahu, na san kila kana da wani tambaya zaka wa Ɓamɓarewa kamar da wannan wasa da za a.
To Idris Bambarewa, kamar misalin yadda ake cewa wannan gari na jihar Nasarawa 'yan dambe suna nan duka burinsu yanzu hankalinsu yana wannan gari na jihar Nasarawa, kuma da yawa Mu ganau ne ba jiyo ba, wanda muke jin 'yan dambe suna bugo waya daga gari gari, burin su su ga sun tako sun zo wannan gari na jihar Nasarawa. Idris Ɓamɓarewa a shirye yake da karɓar duk 'yan damben da suke hari su zo wannan gari nasa?
A Musbahu, ai ita harka na zama da mutane ilimi ne. Kuma baka iya cewa lalle kana yi wa mutum iya abin da zaka iya. Ita iyar da rayuwa, abin da zaka iya shi zaka yi. Baka iya cewa ka cika 100. Dan adam tara yake, bai cika 10 ba. So mu duk wani dan damben da zai zo, za mu zanna da kai da halinka. Duk yadda ka zo mana, alhamdulillah. A yanzu yan damben da suke so su zo garin nan, Allah kawai ya san yawansu. Kuma kowa muna mai kira, idan zai zo ya zo da manufa mai kyau, muna karɓan shi 100%. In dai sana'anka ta kawo ka, ba wai za ka yi saɓanin abin da ya fi ƙarfin sana'anka ba ne ba. Muna neman ka da kudu da arewa da gurmaɗa, muna neman kowa, saboda lokaci ne ya gabato na azumi. Saboda haka muna kira da kudu da arewa da gurmaɗa, kowa ya zo ya nemi abin da zai rufa ma kanshi asiri, ya taimaka ma iyayen shi, ya taimaka wa kanshi, ya taimaka wa rayuwar shi. Sannan shi watan azumi wata ne wanda ba a wannan damben. To yanzu ne zaka tara ɗan abin da zaka ajewa wannan watan, saboda ka san shi ɗan dambe rayuwa ba ta yiwuwa ma sai da kuɗi, ba wai ɗan dambe ba ne kawai, har wanda ba ɗan dambe ba. To amma yanzu ne ya kamata mutum ya nema, tun da kaga azumin ya rage saura wata 2 ne. To yanzu ne ɗan dambe zai gwada hazaka, in dai mai nema ne kuma mai zuciya yayi ne, to zai zo inda zai samu.
Misali ga mu tare da Ali Tamuneto. Ali Tamuneto, na san kila akwai wani batu da kake so ka tambayi Ɓamɓarewa a game da wannan tattaunawa da muke kai tsaye.
A to, Malam Musbahu, barka da warhaka. A Ciyaman Idris Bambare, ka san ni magana na ba ta wuce ɗaya, magana tsaro.
To ai mu maganan tsaro, mu saboda ma tsaron ma mu ma muka shiga harkar tsaron. Ko baka ga abin da yake kan hula na ba ne? Yawa, dama ita rayuwa ina gaya maka, mutum yana sare kanshi ne kafin wani ya sare shi. Kuma alhamdulillah muna godewa Allah, muna godewa masoya kallon damben gargajiya da masoyanmu da wanda duk ma ba su son mu, muna musu baran addu'a su ci gaba da mana addu'o'i. Allah ya sa mu yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya, saboda addu'arsu ita muke nema. Sannan masoya kallon damben gargajiya, a wancan sati mun yi hira akan Bahagon, akan Autan Mamman, mun ga irin ƙoƙarin da suka yi. Yanzu ana ta turo ma Autan Mamman da alheri da ɗan kuɗaɗe da sauransu. Kuma alhamdulillah muna nan gab da za mu shirya mai babban ajo wanda za a yi shi na Najeriya ne gaba ɗaya, ko kuma mu ce na duniya ne gaba ɗaya, saboda ya samu babban jari, wanda a koda yaushe duk ranar Allah sai mun samu sako daga masoya kallon damben gargajiya daga ƙasashe ƙasashe, suna turowa Aliyu Muhammad da Musbahu da Ali Terminator, suna turo musu saƙonni zuwa a bawa Autan Mamman. Lallai kiran da muka yi mun gane cewa ya karɓu, kuma duk wanda ya wannan alheri Allah ya saka mai da alheri, Allah ya kara mai ɗaukaka, Allah ya ƙara mai arzikin shi, saboda mutumin da bai waye ka ba, bai san ka ba, baka kusa da shi, har kai ƙarfin hali ka tura mishi wani abu, gaskiya ina ganin wanda zai yi wannan abin ba ƙarfin mai ƙarfin imani ba ne, saboda shi kyauta daga zuciya take. Saboda haka muna godiya da wannan abin da suke yi wa 'yan dambenmu da makaɗanmu, ma 'yan jaridanmu, muna farin ciki, saboda abin da kuke ba 'yan jaridan nan shine suke sa data, kuma mutane ne wanda suke da iyalai, suna ɗan taimakawa iyalansu. Mu ma muna jin daɗin wannan abin da kuke, kuma Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kara ɗaukaka. Duk wanda ya alheri Allah ya mayar mai da ninkin ba ninkin.
To masu kallo, ban san kila ko musu kana da wani abu da kace za mu iya cewa kusan ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Idris Ɓamɓarewa a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2023 a wannan sabuwar da shekara ta 2024 a wannan sabuwar shekara. Idris Ɓamɓarewa, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama bayan damben da zaka haɗa a ranar Ladi mai zuwa, to za mu ƙara tuntuɓar ka domin mu ji inda aka tsaya kuma. A masu kallo, assalamu alaikum.
Yo Allah madogara bawa, ya Allah ka ba maza sa'a, ya Allah ka ba maza sa'a. Do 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 ka ba su mamaki, kai bari na shiga ban ɗauka ba, na shiga ban ɗauka ba, to ba ta fi da mai sata. Kai bari na shiga ban ɗauka ba, na shiga ban ɗauka ba, to ba